Mi a cikakken sunanka?
Cikakken sunana Inusa Ragga.
A shekarunka nawa?
Shekara 40.
A kai ɗan ina ne?
Ni ɗan jihar Sabon Birni.
Ɗan Sokoto ko ina? Eh?
Sabon Birni dai, Sokoto ɗin ta haɗe ba ta, amma dai bar ta nan dai Sabon Birni ɗin.
Kai ɗan Sabon Birni ne?
Eh, ƙauyen ta ba.
Yawa, ƙauyen Sabon Birni.
Eh.
To ga ka kun zo a wannan ofishi. Menene dalilin da yasa kun ka zo a wannan ofishin?
Dalilin da ya kawo nan ofishi na rashin so ya kawo mu nan.
Ban rashin so kamar ya?
Na rashin so tsakanin aurena da Aisha.
A ita Aisha ya an kai rashin son ya shiga?
Rashin so ya shiga.
Tun asali ko da an kai auren ba ta so ne ba ka so ko kuma ya?
Asali da aka yi aure tun biɗa har aure asali tana so ina so.
Amma kamar yadda ta faɗa tun tashin harko cewa ba ta so an kai auren.
Ba gaskiya ba ne.
Asali ma tilasta mata an kai.
Ba gaskiya ba ne.
To me ya faru?
Ina da shaidar ta kawo wanda ya tilasta masa sai ta aure ni.
To bayan ta je gidanka ta ce akwai wasu abubuwa da an ka nuna mata waɗanda sun yi ƙarhin a rayuwarta. Musamman na dakan hura na sai ta ɗibo hatsi daga rumbu ta sussuke ta kuma surhi sannan ta ribiɗe har ta mai da su hura. Kuma amma dai za mu so mu fara sanin matanka nawa?
Mata na biyu, ita ta uku.
'Ya'ya fa?
'Ya'ya guda 15 ga.
Ta farkon ta kai ko na farkon ya kai shekara nawa?
Na farko Allah ya masa cikawa.
Na biyu?
Na biyu yana nan da ransa.
Zai kai shekara nawa?
Zai kai shekara 30.
To ita wagga wadda matarka ɗin wadda ta kawo ka anan, ita shekarunta nawa?
Da aure na?
A'a, a rayuwa.
A'a, na iya gane tuni ba ni ya hita ba.
To za ta kai shekara nawa? Zan tuna ga tuna.
Ita za ka tuna da ita ta faɗi ma, ba ni ba, tuni ni ba iya kawo maka ci tuni ba ni aure ne.
To masha Allah.
Za ka tambaye ni da matsayin shekara na nawa da aurenta.
To To shekara da aurenta.
Sai in baka. Yanzu shekara ta 5 da riƙonta, sai ga shekara 3, yanzu muna shekara 8 tsakanin armina da kama da riƙonta zakwa aure na, yanzu shekara 8 muke da ita.
Ok, to ya kun ka haɗu da tun tashin farko, 'yar uwarka ce koko dai?
Ba 'yar uwa ba ce, kasuwa Allah ya kawo ni, ina kasuwa ina zakkuwa.
Ya haɗu ku ta kasance?
Haɗuwar mu tana sai da kwai. Sai ta same ni wurin kankana, ni ina siyar da kankana. Idan ta same ni wannan wuri sai ta zauna ta ini nan sai na siyar da kankana, ta tashi ta tiyarta. ₦5, ₦20, wa zo biya in ɗauka ba ta tiyarta. Bakin girma na da arziki da ita annan. Sai bayan ta girma ta yi wayo, ta fuskanci juna, ta gane abin da ake nufi, ta gane abin da ake so. Shekara ta ce mai wani salamu alaikum, ni ce amin alaikum salam. Hira da nika yi da kai, mutunci na da kai, son kana ne kai. Ce wani irin so na aure? Ce a'a, ni ka hai ƙarfi na bisa ga auren ki, bani da halin auren ki yanzu, ba aure a gaba na ba. Ta ce a'a, ga mutuncin da a gare ni da ita da zakuwar da ta kai ni gare ni, ba ni da dama da in ce ba ni son ta, tunda har ta gaya ma uwayenta. Ta gaya ma uwayenki ƙwarai ko ina musu Allah ya ji kan musulmi. Ta ce mu je waje nai, ba nesa ba ne, nan ne kusa, ta gwaro min shi sannan in dawo. Na ce mata bai da matsala, ki bari in gama kasuwa, na kare kasuwa za mu je su duk abin da ke fuskanta da shi za mu. Nace amma ni kira ta nace mata ki bari maganan nan ki kiyaye ta ki shawara ni ki bari ni ma sai na je gidan iyayena na faɗi musu na ci ga abin da ka biyo baya. Ga in amshi umarnin nan zan can ba a amsa ba. Ki ga na tozartar da ki. Ta ce ta ɗo amince min ba matsala ni ta ni kan je na kare da su suka ce mai Inusa to abin da Allah ya yi mu mai wacewa tunda dai kai su ya shiga ma ita kuma tana so baka ganta ba mu ganta ba balle mu baka shawara mu ce a'a ku kaza kaza a'a babu wannan kalma illa dai ka neme su Allah ya maka mahita gare ta, Allah ya sa a yi aure muna rayu. Muka taho ni kwatanta mana ce mata to na samu umarni, ta ce ita ma ta samu umarni.
To a lokacin yanzu ta faɗi mana wasu daga cikin dalilan da ya sa take baro gidanka shine wannan aikin da ya ƙarhinta wanda ake sata a gidan.
Ba gaskiya ba ne.
Layi na yin abinci yana zuwa kanta.
Layi na abinci.
Ran da take abinci, ran da girki yake wajenta, mai bi mata idan ta ce ba ta yi, ita za ta je ta yi. Ko babbat ita ma maimakon ita waga tana ganin ba ta da kuɗa, ba ta da wanda za ta ba, sai su ce su ba su zaman su kwana su yi hasara a kan rai guda ta tauye musu haƙƙinsu, su za su je su yi haƙi su neman maɗiyansu abinci. In ta kuma ta yi niyya a rayuwarta, ba tila ba, ba tilata ba, rayuwarta za ta ita za ta ansa, ta za ce mai wani yau mi za a yi, in ci mu abin da duk ba da dama, ta ce ga abin da za a yi, in ci mutu a ba da umarni in yi, in ba ta, in taya ta abin da za a yi, kuma in ne iske ta yi. Mukan dawo magana su suka mata na biyu da matan ɗiyana za a je musu saki. Ita ta ce musu, ni ce na yi magana gida, na ce da Allah a sauƙaƙa min ga sussuka. Ni ce ina? Ta ce nan gidansu. Ce to a sauƙaƙa min ga sussuka. Ni ce wata ce kika so yanzu daga cikin bayayin zaɓin ki? Ai ni ina da masu sussuka. In za a sussuka, ai sussuka mai yawa a kai ɗaki a aji, mace in za ta yi sai dai ta ɗibo. Ni ce to na yarda da wannan, na fahimta duk dai kita aka wa, ai kita ka kawo ga abin da ke iski na da kisan ki tsara na ra'ayi. To na bi mai ta tahiya, takan dawo wannan ra'ayi bai ba, sai ta dace ce mai ibn ka wannan ba ta yi abin da ake bani akan tsaba, akan tsaba ta da kaka ba na abinci na mudu na kuɗi za ka rinka bani. Ka ɗaukan marayu ka ce na ɗauka a naira dubu dubu za ka bani. Ce na fahimci ka zan baki naira dubu. Ta ce ita bakinta ko taliya ko shinkawa su take ma'ana da su kuma kunuri.
Su take ci a gidansu?
A'a, ni dai abin da ta ce min dai abin da take buƙata wanda za ta yi, abin da duk take so ba tunda na bata ba shi za ta yi ba. Kaga ina yanke hukuncin da in ta canye mi za ni kuwa ba ƙara mata zan yi ba. To shi muke bisa gare ta ga yanzu ga matsayin da haihatuwa ta zakkwata yanzu nan.
A ta ce ana bugunta, ma'ana kai kakan ba ta kashi lokuta da dama.
Ni ba kashi na bata ba. Shaida tabbatatta wadda tun da raina kuma tun da na a duniya kowa ya bayyana ya gani. Waya ta ce sai na sai ma babba waya, ni sai mata. Ta ce sai na sai ma karama ta kira da iyayenta, na sai mata, na haɗa mana bata. Sai ni taho.
Duk matanka na can gida suna da wayoyin da babba da ƙarama?
Babbar ɗaya ta sai da tata, amma mai bi mata tana da tata.
A ma'ana Duk kai na sai wasu.
Kowa yana da. Ni ne ni siya da kuɗi na, ba bambanci. Sai ni ce na yi ma Allah laifi bisa ga matsayin wannan, na sai muke babbar waya, ban sai ma waɗanga ba. Amma dan Allah dan annabi ina neman alfarma gare ku, don Allah dan annabi ku sauƙaƙa min, kar ku ji bakin cikin wanga abu da ni. Na san na ci amana ku, amma don Allah ku yahe ni. Bisa ga daga ci ga babbar waya ita muke muhawara da su, sun ka ce sun yahe ni. Ni ce to ba matsala, tana ji da kunyarta. Muka tafi aka wuce wannan wuri. Sai ta dawo ta amshi waya ga wani. Da ta amsa sai na gani. Ni ce Aisha, me ya amsa waya wanda adda waya biyu? Ya za ki je ki amsa wayan mutum ba dan uwana ba, ba wani na ba, ana same ido tsakani da ke, ya za ni samin ki da waya ki ce rayuwa ta ta daɗi kuma ga abin da na yi ƙarfi? Wallahi wallahi ban iya. Ta ce ta ansa, ai maza ba ɗaya ba. Ni ce ni ka yana, ni ce eh, ni ce to yayi ba matsala. Sai ni nuna mata ka babban hasala ba. Waya ga tana haka tana kallo da ita, ga nata nan waɗanga aji, ga waya. Sai ni sarba da wannan waya, ni sabta, ina sabta ta riƙe, ina sabta kawai shi kenan sai ta azama haƙuran tana ashina. Da ta aza ni ce bilali zila alaha, ko ki ciza ko ga ki ciza ko ki sake ko ki sake, wallahi ta la goce hannu na zan na ɗaga na kwabri ta nan gabaki. Shine sanadin haɗana da ita, shine in shi abban kashi tsakanina da ita na ba ta kashi. Kaji sanadin buguna da ita tun kai mai ita har zakko yanzu ba san matsayin abin da nake so ya zan ta an buge shi ni da kalallashi ko a shi cikin wahala nake, ina ganin hanyar da zan bi wadda za mu shirya ya zan in buge ta.
Shi wannan wadda wayar ta take hannu ne, ya kuke da shi kuma ya an kai wayar ta zo hannunta? Shin cikin gidan ka zo ka mata wayar ko ya?
Ita ta hita ta ansu can sabon gida, gidan ɗaya na ta ji ta amsa, ta amso gare shi.
To ita da mi ta an wayar?
Ra'ayinta.
Mi ta kai da wayar?
Kallo ta kai.
Ok, ba ta tura ga wayar ta kenan.
Ehe.
To ita ta caji a batar koko dai?
Wayar ta tana da caji.
Ko akwai memory da za ta tura abin da za ta tura koko ya?
Eh, to wannan ita na sashen ta ne. Ni abin da ya min zahi shine shi na kula da shi.
Bakina ni ba da
Amma kai ba wani zargi da kaka mata na akan an so tsakaninta da wancan ne?
Bakin ni babu wani zargi illa abin da na fuskanci ci gare ta wanga ni a rayuwa ta na yi mata shi ne. Me ya kai ta ga wancan? Ni shi a tunani na da ita.
Akwai magana da ta yi na cewa ba ka girmama ko iyayenta, ita kanta ba ka girmama ta. Takan iya baro garinsu ta dawo gida saboda abubuwan da ta yi zargin kana mata. Amma ko ka ɗaga waya ka kirawo su ko kuma ka zo bikon ta baka zuwa, sai dai su ɗauke ta su kai ta can ne.
Ba gaskiya ba ne. Ai ga iyayen nan daren su ba su mutu ba. Kes sun ka kira ni sun ka ci ga umarnin da za a biwa baya bisa daga ce da gare ta. Ga sunan ka tambaye su na
Ai dama ta ce su ka kiran ka, ba kai ka kiran su ba, kuma ba kai ka zuwa da kanka ba ka ce kana neman bikon matarka ba.
To ga sunan ka tambaye su cikin su ba taɓa kai mai ita ba, ni ka taɓa da ita ba.
Babban zargin da ta yi a kanka shine kama iyayenta asiri. Shi yasa suke bin ka sau da ƙafa, duk abin da kaka so su shi suka yi.
Zarge? Asiri?
Eh, na cewa ka mata asiri. Asali ma kai ka mata asiri, wai kama iyayenta asiri. Asali ma akwai lokacin da ka taɓa buɗe baki ka ce ai tun da mahaifanta sun rasu, wai mahaifinta ya rasu, shi kenan dai shi ɗaya abba ka taɓa samun nasarar yi mai asiri ba.
In Allah ya bani asiri na dace gare ta, me zai kawo ni nan? In ina da asirin da zai yi ma wani in yi nasara, me zai kawo ni nan? Yanda nake son ta, in ina da asirin da zan zauna da ita ba ni in ta zauna. Ya zan mallaka uwayenta su nake aure? Wa nake aure? Ba ita nake da haƙƙin in zauna da ita ba? To ya ban mallake ta ba kuma zan mallaka uwayenta? Kuma ga bisa ana son ta. Allah bai bani umarnin zauna da ita ba. Allah ya jarabce ni da son ta. Allah kuma yanzu ya jarabce ni da barinta. Sannan iyayenta ba su yi min lahin komi ba. Iya haƙƙi na musulunci na haihuwa na gata ba su san ni ba, ba su san iyayena ba. Mutunci na ya ɗauka sun kasa sun bani. Ranar da za a kai ta sun ka san gidana, sun ka san iyayena, sun ka san wurin da nake. Aka ce ga amana na an baka wani. Ita nake riƙe da ita amanan nan. Bakin asiri na da su, amanar da ni riƙa gare su, su kuma sun ka riƙe amanar nan, ba su taɓa kama ni da kuskure guda na matsayin yadda ci a ciya ga ai na matsala na goya mata da na in ci amana ta ba su to a bincika gaba ta waɗi in waɗi a samu kuskuren da ni ci amana ta gare ni, to shine suke riƙe da shi, ni kuma shine nake riƙe da shi.
Yanzu ka zo a wannan ofishi.
Eh.
Me ya kasance?
Abin da ya kawo ni lokacin wannan ofis, cewa sun kame an ga Aisha. Ni ce ina, suka ce an ga na Gusa, amma ta yi ƙararsu. Yaushe kake da damar da za ka zo mu haɗu mu je mu wurin da za ta ƙara, saboda kai ma kana da bayani wurin tun da haƙƙin ka ne. Ni ce eh, in Allah da zan je ranar Juma'a zan zo, Asabar zan ci kasuwa. Ya ce to ban tahiya in tsaya ranar Lahadi za mu zo. Don Allah in yanke duk uzurin da aka in yanke shi in taho magana a ƙare ta daga su sun zo sun da, amma ni a to a ji baki na bisa akai abin da zan ba da umarni gare shi bisa dangance da matsayin abin da ta yi musu.
Yanzu ka ji abin da ita wannan ƙungiya a wannan yarinya ta faɗi. Yanzu ya matsayin ku yake tsakaninka da ita matar taka?
Matsayina da ita yanzu, abin da ƙungiya ta kawo kwamfilat da matsayina da ita yanzu, Allah ya ba mu dama hanya kai ƙarshe tsakanina da ita.
Kamar yaya?
Kamar yaya saki ɗaya.
A cilasta ka an kai ka sake ta ko kuma ita an ka cilasta mata cewa sake?
Ba tilastawa. Ni na gano hangen abin da Allah hukunci da na Allah bani dama in hango. In na bai mata son ta na ɗai sanadin tabbata ni a sanadi ni kau matsayin iyayenta da ni ga mutuncin da Allah bani da su, idan ba kuskure na sake ta ba sanadinta yana iya sa in bata da kowa.
A tun kuna gida ta yi ta yi ka sake ta baka sake ta ba.
Eh. Niya.
Ta sha ita ce ta yi ta yi ka sake ta ka ƙi sakinta. To yanzu a nan ne daga zuwa kusa in ci yau ka buɗe baki ka ce ka sake ta. Shin tilasta ka son ka yi ko kuma dai sa ka dole son kai ka sake ta?
Babu tilas. Babu tilas, babu dole. Ni na ganin mai rayuwata, ni ne ya aure, ni adda kuɗi na, haƙina ne, jini na ne. Allah ya bani damar sakinta. Ga hangen da Allah ya bani dama in sake ta, na sake ta.
Shawarar da an ka ban ba ta an tilasta min dole ba ne, an faɗi a bayyane ne, ba ruhi aka yi ba. Ni ne je in shawara a rayuwata a kaina na matsayin mahita, ni mahita gare ni ga sakin Aisha. Mahita gare ni sakin Aisha, in saki Aisha mahi alheri gare ni, yahi na sauƙi ga rayuwata. In zauna lafiya cikin iyalina.
Da ƙarshe, menene fatan ka ga ita wannan ƙungiya?
Ƙungiya, abinda ta ka tambaye ni, abinda ta Fata na na alheri.
A fatan ka gare su. Akan ayyukan da suka yi.
Fata na alheri na akan da suka gabatar min da Ubangiji Allah ya ba su damar da za su iya faɗa kan min da kalmar da za a bani dama in ɗauka bisa ga Allah ya kawo rabuwa ta da Aisha. Allah kuma ya kawo, kuma na haibi, walhamdulillah, na gode ga umarnin da sun kamin, ba cila ba ci ta sawa.
Ta shawara ne.
Ta shawara ta aka musulunci ta haƙi na ɗauka, kuma na ba Aisha takarda, kuma alhamdulillah abu da suka min na gode, walhamdulillah. Ba ni da ja da su, ba ni da ja da uwayenta, ba ni da ja da ita, walhamdulillah. Saki na musulunci na ya mata saki ɗaya. Allah ya ba ta mijin aure mai alheri, ni kuma Allah ya bani mai alheri wanda nake so.
Allah kyauta.
Amin da nabi Allah.